Uku Bala'i, littafi na biyu. To alhamdulillah, ga mu cikin littafin Uku Bala'i kashi na biyu. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Ka yi sallah da tsoron Allah, domin duk abin da za ka yi a bayan sallan to bai kai sallan ba. Ka sa Alƙur'ani a dab da kai, domin karanta aya ɗaya daga cikinsa ya fiye maka duniya da abin da ke cikinta. Rayuwa tana da daɗi, amma mafi daɗin rayuwan shine ka inganta imaninka. Kar ka cutar da mutane na gari waɗanda suka shagaltu wajen bautar Allah. Ka sanya soyayyarka da ƙaunarka zuwa ga manzon Allah. Ka yafe ma wanda ya yi gulmarka da wadda suka yi maka ha'inci, domin ya baka kyautan aikinsa ne. Sallah da ambaton Allah haɗi da karatun Alƙur'ani suna sauƙe maka wasu mugun nauyin da suka daɗe a ƙirjinka ne. To Allah ya sa mu dace. Farko kenan cikin littafin Uku Bala'i kashi na biyu. A yi sauraro lafiya.
To mu je zuwa domin jin ci gaban labarin Uku Bala'i. Allah sarki. Mai ɗauke da haske ga duniyar dangin rai, sai dai ta ƙi amincewa da cewar zamani ya canza. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, amma yanzu za mu ci gaba. Abba, dan Allah kar ka bi ta maganan goggo, kar ka bari maganan goggo ya tasiri a zuciyarka har ya hana ka ceton rai. Mariya ne ta yi magana cikin rawar murya tana duban mahaifin nata. Cikin karsashi shi ɗin ma kuwa da kasalallen yanayi ya gyaɗa mata kai ya shiga ɗaki kafin ya ja jiki ya fice daga gidan baki ɗaya, inda ya barta a nan tana tallafe da haɓa. Bakin titi ya nufa, mai keke napep ya ɗauko zuwa ƙofar gida ya ce da shi ya jira shi. Cikin gidan ya shiga yana da jarumar zuciya daidai lokacin da Gwaggo Marka ta fito daga ɗakin a firgice, saura kaɗan su yi karo. Idanu ya zuba mata, yanayin da ya ganta kaɗai ya sa ya tabbatar ba ta da gaskiya. Gabansa ya tsananta bugu, ita kanta Mariya ba ƙaramar razana ta yi ba, ta bi bayan mahaifinta yanayin da yake ciki yana faɗawa ɗakin ne daidai da ƙarar da Habiba ta sa gami da ɓallowar jini ta ƙasanta. Ga kan jariri ya fito waje, bai san lokacin da ya iso gare ta ba. A durƙushe ya durƙusa ya tallafo haɓarta, zuciyarsa na masa bugu ganin yanayin da take ciki, alamun numfashinta da yake. Hakan ne ya ƙara tayar masa da hankali. Zuciyarsa ya fara zabura gami da ficewa waje. Cirko cirko ya tadda su. Gwaggo Marka ne ta tallafe haɓa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango rashin gaskiya da firgici a kwance a idanunta. Ita kuwa Mariya hannu ta ɗora a kai ganin yadda mahaifinta ya fito, ta kurma ihu gami da zubewa ƙasa tana faɗin, shikenan rayuwata ta gurɓace, ta gurgunce, duniyata ta lalace a rayuwar nan, shikenan na tsani rayuwar gabaki ɗaya, rayuwata ta karye. Da sauri ya isa gare ta ya ɗago ta. Mariya, daina faɗin haka, wa ya sanar da ke ta mutu? Tana nan da ranta. Ya faɗi haka yana mai da kallon sa wajen Gwaggo Marka da ta yi wuƙi-wuƙi da ido kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Ya girgiza kai da sauri ya koma ɗakin. Dalilin wasu lamura da zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa suke sanar da shi kenan. Cikin jarumtakar zuciya da jiki ya shiga gyara mata jikinta, idanuwansa cike da hawaye ya ɗago ta, ya rungume ta ya fice da ita da hanzari kuwa, inda mai keke napep ɗin nan shi kanshi sai da ya tsorata da yanayin da ya ganta. Da sauri ya taimaka masa. Malam Bello baki ɗaya ya fice daga hayyacinsa, ƙwalla na zuba masa inda suka wuce kamar ƙaramin yaro. A haka suka je. Mariya ta fito a guje tana cewar ya tsaya don Allah. Malam Bello ya ce su tafi kawai, domin ya san idan har Mariya ta bi su kafin su kai sai hankalinsu ya ƙara tashi, musamman inda take a firgice. Yana hango ta tana ɗaga musu hannu tana kira tana kuka, sai girgiza mata kai kawai da yana mai ɗaga mata hannu alamun ta koma gida. Kuka ta fashe da shi gami da durƙusawa ta sake sabon kuka mai tsumare da zuciya. Kuka take kamar ranta zai bar jikinta, wani zafi take ji tun daga ƙasar ruhinta har zuwa inda zuciyarta take ajiye. Ta gama yanke tsammani kan sake ganin mahaifiyarta a duniyar rayuwarta da kuma numfashinta. Zuciyarta ta gama yarje mata cewa sun rabu kenan har abada, ba za su sake haɗuwa ba. Ta jima cikin wannan hali kafin ta ƙoƙarta ta ja jiki ta koma tana faman tangaɗi. Duniyar ta baki ɗaya tana mata juyi, komai ya kwance mata, sun jagule mata. Ji take kamar zuciyarta za ta tarwatse, ƙwaƙwalwanta na ta faman kai kawo cikin duniyar tashin hankali da rashin tsammanin samunsa. Samun hankali a take Idanuwanta suka rufe, jefa ƙafa kawai take duk inda ta ji ƙafarta ya wuce, hakan yake ba ta damar tafiya. Cikin ikon Allah ta je ƙofar gida. A ƙoƙarinta na sanya kai a sauran gidan ne ta yi karo da wani irin zafi da raɗaɗi da ta ji a goshinta da ya ɗauka. Da sauri ta buɗe idanunta ta dafe goshinta, zafafan hawaye suka zubo mata. Gwaggwamar ka ta gani a tsaye, idanunta na nan a kanta, sai tsuma fuska take. Kau da kai kawai Mariya ta yi, tana jin zafin rai ba kaɗan ba sun ɗago mata da wani irin yanayi da take ciki. Ta fara ƙoƙarin rakuɓewa za ta wuce, wawan tafka ta kawo ma wuyanta inda ta dawo da ita gabanta. Ke mai uwa ko shine saboda rashin sanin darajan kai kika zube a titi kina kware baki dan ubanki? In ba duniyar kika ɗauke da ihu ba, za a kashe miki uwa baka, za a kashe miki uwa ko? Ga ki ke Mariya jikan Lamiɗo ko shegiya baƙar munafuka, to za ki haɗu da ni a gidan nan. Girgiza kai kawai ta yi, hawaye yana zubo mata. Sam goggo basu kalamanta ba su taɓa mata zuciya ba, domin tashin hankalin da take ciki ya zarce duk baƙar maganan da za ta gaya mata. Hannu ta sa ta ɗauke hawayen da suka zubo mata ba tare da ta ce ma goggo komai ba. Ta ƙara yunƙurin wucewa cikin gida. A wannan karo bata hana ta ba, sai kwaɓe baki da ta yi ta bi ta da kallo. Tunda suka ɗauki hanyar asibiti, Malam Bello ke rungume da Habiba, babu abin da yake sai zub da hawaye. Har wannan lokaci jini bai daina zuba ba. Baki ɗaya shatar shimfiɗar keke napep ɗin ya ɓaci. Shi kansa direban lokaci-lokaci yakan juyo ya dube su. Ba ƙaramin firgita ya yi ba, sai zabga gudu yake tamkar zai tashi sama. Ba burinsa kaɗai ya ga ya kai su asibiti domin ceto ran Habiba da ya tausaya ma baiwar Allah nan. Minti 10 ne ya ɗauke su zuwa babban asibitin Alice, inda ya fakin gami da direwa da gudu cikin asibitin, yana mai sanar da su su taimaka ga wata mara lafiya. Yanayin da yake ciki na rashin hayyaci ne, za ka rantse uwarsa ce babu lafiya. Nurse ɗin nan babu wanda ya biyo ta kansa, kowa harkan gabansa yake. Mutumin nan mutanen da suke zaune sai faman binsa suke da kallo cikin yanayin tausayi, domin kuwa sun tabbatar ba abu ne mai sauƙi zai firgita duniyar matashi kaman wannan batun yana neman ɗaukin su. Da ya kula babu ma wacce ta kula shi, sai da ya isa ya bugi teburin da suke da ƙarfi tukunna, inda tana ba da katin ganin likita ya dube ta. Da Allah ku taimaka mana, haihuwa fa za ta yi, jini na zuba jikinta. Ɗago kanta kawai da take sunkuye ta yi tana dubansa cikin gilashin da ke fuskarta. Ku je ku shigo da ita mana, ku kawo katin da take zuwa awo da shi, domin ba za a duba ta a wannan asibiti ba sai da kati. Da mamaki ya fara duban ta, ganin yadda take magana cikin halin ko in kula akan lamarin. Ji yayi kamar ya shaƙe ta ko ya ɗauke ta da mari, amma ya kasa ko ɗaya daga ciki. Ya juya, zuciyarsa na masa zafi da raɗaɗi, yana jin yanayin da yake ciki na yanayin da nurse ɗin nan suka nuna masa halin ko in kula. Ya isa wajen ya tarar da Malam Bello na ƙoƙarin fito da ita, wacce a wannan lokacin kallo ɗaya za ka yi mata ka ba wa zuciyarka amsar cewa ba ta da rai, ta mutu. Suna isa asibitin yana rungume da ita. Mutane da yawa sun tsorata matuƙa yanayin da suka ganta, suka fara sallallami da zaro ido. Malam Bello ya rikice, ya rasa abin da zai yi, sai faman zarya yake yana magana. Maganan mata gagare shi, duk abin da yake da abin da yake wa nurse ɗin nan kallonsa kawai suke, sai dai su a banza a gare su, sun ba wa banza ajiyarsa. Cikin mutanen da ke zaune a harabar asibitin ne wasu mata biyu suka zo gare shi tare da taimaka masa zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan asibitin, daidai lokacin da wata nurse mai sai da kati ta iso ɗakin ta fara duba Malam Bello, wadda baki ɗaya ya gama yin nisa a fita daga hayyacinsa. Tambayarsa take, ya rasa bakin bata magana, sai motsi yake yi da bakinsa amma ya kasa furta komai. Ɗaya daga cikin matan da suka taimaka wa matan nan ne suka dube ta. Wannan ba fa shine mafita ba, kamata yayi a fara bata taimako na halin da take ciki tukunna. Maganar batun kati ko kuma wani waye wannan sai in sun koma sun duba halin da take ciki. Yana da kyau a yi ceton rai, ba wai buƙatan kati ko kuma wai sauran magana ba tukunna. Kau da kai ta yi tana mai yatsi na fuskar ta. Ke ma dai kin san ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai tana da kati na shaidar zuwa asibitin nan da ganin likita sannan za a duba ta. Ta yi magana tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ɗaya matar wacce da alamun haushi da ɓacin rai da suka bayyana ne ta sha gabanta cikin wani irin kallon banza tana mata magana. A matsayinki na mai rai kuma mace, Me yasa kuke nan marasa imani ne a rayuwa? Baki san zafin raɗaɗin haihuwa ba ne? Ba hakan ba ma tukunna. Wannan ba 'yar wannan ko babu komai 'yar uwarki ce, mace ce. Ya kamata ki yi fahimta da duba da yanayin da take ciki, ku taimaka mata tukunna kafin ku faɗi duk wasu buƙatu. Kar ki jefe ni da munanan kalamai, kar ki ga laifina kan wannan lamari. Ke kanki kin sani duk wata mace mai ciki idan ta zo haihuwa to sai an buƙaci katin awonta kafin a duba ta. Amma kin san wannan ba hujja ba ne ko kuma doka ko? Mai keke napep ɗin ne ya katse maganar da take cikin zafi tamkar zai dake ta. Maganganun da kike duk na banza ne. Na lura dukkan ku ba ku da imani, ba ku san shi ba. Ban san me yasa wasu likitoci kuke da halin ku a haka ba. Idan har haka kuke, to sam haƙiƙanin gaskiya likitoci dukkan ku tsinannu ne, ba ku yi a rayuwa ba. Amma ba zan muku kuɗin goro ba. Dama komai na duniya akwai nagari, akwai kuma balagurbi. To ke tabbas kina sahun lalatattu kuma tsinannu balagurbin ɗin. Yanayin da yake mata magana cikin zafin rai tamkar zai rufe ta da duka ne ya faɗar mata daga banan ta fara duba su ɗaya bayan ɗaya ta kai makura, domin kuwa ta ga inda suka kai makura a ɓacin rai to tabbas kashe ta ma in ya kama za su iya yi. Ta kai dubanta ga Malam Bello wadda idanunsa baki ɗaya sun gama rinewa tamkar wadda aka watsa masa barkono. Tsohuwa girgiza kai ta yi gami da cewa daga ɗakin a daidai lokacin da Habiba ta sa wani nishi wadda ya sa baki ɗayansu suka dire idanunsu a kanta. Numfashi take cikin wani irin wahalan yanayi mai ɗauke da rashin hayyaci, idanunta a rufe, hakan bai hana hawaye zubowa ba. Malam Bello ya isa gare ta gami da riƙo hannunta yana tambayar, yana ambaton sunanta cikin murya mai taushi da tausayi. Girgiza kai kawai take yi, hawaye yana zubowa, bakinsa na rawa yana ƙoƙarin yin magana amma ya kasa, wadda harshensa ta karye, maganan ta ƙi fitowa. Ya fara goge mata gumi, shi ma hawayen na zubowa a daidai lokacin da wani ɗirkeken mutum wadda kana kallon shi zaka fahimci babban likita ne yana gaba, nurse na biye da shi, ya iso inda Habiba ke kwance ya duba ta kafin ya komar da kallonsa zuwa wajen Malam Bello wadda yake ta faman ajiyar zuciya. Me yasa haka? Me yasa har kuka bari hakan ta kasance a gare ta? Yayi magana cikin ɗaga murya da nuna ɓacin ransa. Ya girgiza kai cikin rashin abin cewa. Likita ya sake dubanta. To ina katinta wadda take zuwa ganin likita wanda take awo da shi? Nan ma girgiza masa kai yayi alamun babu. Da sauri likita ya dube shi da alamun zaro idanu da madaukakin mamaki da kuma jin haushi da baƙin ciki. Hakan da kuka yi sam bai dace ba. A halin yanzu gashi kun haifar mata da matsala, domin duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin wani hali. Ya kamata ku riƙa lura da matayenku in suna da ciki, suna da buƙatar taimako da kulawa haɗi da tattali daga lokacin da suke da ciki. Ya kamata a ce tana zuwa asibiti ganin likita kowane wata, in so samu ma duk bayan sati 3 ko 2. Hakan ne zai ba da damar sanin halin da abin da ke cikinta yake ciki da lafiyanta. Kar ku ga laifin likitoci a nan na rashin ba su kulawa ga mai ciki. Hakan na faruwa ne dalili na sakaci na mai cikin da kuma mai gidan. Kai haƙuri likita, duk wannan ba shine matsalar mu ba, ka bar zancen nan. Ya kamata kawai a ce kun taimaka ma baiwar Allah nan saboda yanayin da take ciki na rashin daɗi. Ɗaya daga cikin matan da suke wajen ne ta yi magana cikin yanayin damuwa. Ya yi murmushi kawai kafin ya fara duba Habiba. Daga ƙarshe ya umarce su da su ɗauke ta zuwa ɗakin haihuwa, yana tsammanin haihuwa ta zo. Da hanzari kuwa suka je, inda nas uku ne suka zo. Nan kuwa likitan ya zo don duba Habiba. Malam Bello da sauran matan nan suka koma harabar asibiti suka yi cirko-cirko kamar wasu zakaru. Mai keke napep ne yawa Malam Bello sallama tare da fatan samun lafiya, ya tafi ba tare da ya amshi ko sisinsa ba. Sai da suka shafe minti 30 har zuwa lokacin babu alamun haihuwa zai zo. Tun likitan na tsammani har ya fara yanke tsammani. A iya ƙoƙarinsa da yake ganin ya kamata ya yi da bata taimako ya yi, amma babu ci gaba. Ga dai kan jariri a waje amma fitowarsa ya gagara. Duk wani taimako a matsayinsa na likita ya yi, jaririn dai ya cije ba alamun zai fito. Domin kuwa dalili kuwa kwankwasonta da ya ƙi ba da damar buɗuwa, ya ƙi buɗuwa balle jaririn ya fito. Iya wahala Habiba ta gama wahala, shi kanshi jaririn ya wahala. Ganin wankin hula na ƙoƙarin kai shi dare ne kawai ya ja hannun Malam Bello zuwa ofishinsa ya yi masa bayani. Ba ƙaramar kaɗuwa ya yi ba, inda likitan ya ce idan ya yarje a yi mata aiki za a yi, domin ba.
Shine kaɗai mafita a gare ta da jaririn nan, kar a zo a yi biyu babu. Shiru yayi yana tunanin lamarin nan, ba aikin ne baya so a mata ba, kuɗin aikin ne ina zai samu ita ce matsalar, domin a yanzu halin da yake ciki ko 2,000 nashi ta kanshi ba shi da ita, balle wasu maƙudan kuɗaɗen da yake tsammanin za a nemo a gare shi za a nema. Numfashi ya ajiye ya dubi likita wadda ya gama karantar halin da yake ciki. Likita, ba wai ba zan iya sa hannun ba ne, a'a, abin ne neman ne babu. Hannu likita ya ɗaga masa yana ƙoƙarin yin magana, kamar daga sama nurse ta fito ta dubi likita ta faɗo ofishin. Ina tunanin za ta iya haihuwa da kanta. Kanta dire ya miƙe zubur da hanzari ya fice daga ofishin nan. Nurse ɗin nan ta biyo shi ba tare da Malam Bello ya wani abu ba. Yana ɗakin kuwa ya tarar da nurse ɗin nan a kanta. Yanayin da ya ganta ne sai nishi take, ya ƙara sa shi ya ji wani mugun tausayinta. Da sauri ya iso gare ta. A wannan lokaci kafaɗar jaririn ta zo waje, wadda ya tabbatar masa da haihuwar za ta iya da kanta. A hankali ya fara ƙoƙarin jawo jaririn ɗin. A hankali yake bi da matakin da yake buƙata, idan aka je matakin tsayuwa ya tsaya, wato setin cikin jaririn. A daidai wannan lokacin ne ta wani uban nishi mai ɗauke da wata hargitsatsiyan ƙara mai kama da ihu wacce ta amsa kowa a cikin ɗakin. A sa'ilin kuwa jaririn nan ya faɗo duniya, baki ɗaya zubewa ta yi daga gwiwowinta, numfashinta na fita cikin wani irin yanayi na wahala da baƙar wahala. Uku Bala'i kenan, kashi na biyu, littafin da ya samu rubutowa daga Kamal Mina, Kamal Mina. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Rayuwa kenan. A asibiti kuwa likitan ƙuru ya yi mata da idanu baki ɗaya, hankalinsa da guntuwar nutsuwansa tana kanta. Hannuwansa ya ƙara miƙawa yana miƙawa nas jaririn bayan ya yanke masa cibiya. Abubuwa uku ne suka masa diran mikiya a ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa da take tuno masa da wasu abubuwa wanda baya fata a ce sun faru da wannan baiwar Allah. Ajiyar numfashi ya sauke game da duban nurse ɗin nan, su ma hankalinsu na kanta, halin da take ciki ne na rai kwakwai mutu kwakwai. Maza ku je ku gyara jaririn nan, ku ɗauko gado domin ɗaukar ta. Na lura ta yi matuƙar gajiya, ta galabaita. Abin da likitan ya faɗa kenan yana ƙoƙarin samun ƙarfin gwiwa daga leɓɓansa ya furcin. Gyaɗa kai kawai ya gauraya ƙwayar idanunsa cikin gurbinsu, leɓɓansa da ke cikin bakinsa sai faman cizon su yake. Fuskarsa na ƙara bayyanar da rashin armashi da nutsuwa. Miƙewa ya cikin kumazi da duk wani azancin da yake ji da shi da yarda da kansa da ƙoƙarin kubce masa. Daurewa kawai yake yana yaƙi da batun da ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa suke sanar da shi ba zai so haka ba, baya fatan hakan ta kasance. Gyaɗa kai ya ci gaba da yi kamar yana magana da wani. Ya ma rasa abin da ya dace yi a tunaninsa, ga baki ɗaya ya wargaje akan wani abu guda ɗaya wanda yake tsammanin ba ɗa mai ido zai haifar ba. Dawowar nurse ɗin nan ne ya dawo da shi daga duniyar fargaba da tunanin da ya tsunduma. Ya fara jan numfashi a hankali mai ɗauke da kayan tashin hankali. Ya dube su dukansu yana mai kaɗa idanu yana mai musu nuni da ita. Nan suka shiga gyara mata jiki tamkar gawa, haka suka sarrafa tare suka kammala suka ɗora ta akan gado game da gurgurawa suka fice da ita daga ɗakin yana bin su da kallo. Numfashinsa ya ajiye game da jinginuwa da jikin bango, har zuwa lokacin zuciyarsa na ƙoƙarin gaskatar da lamarin nan da yake ganin wadda shi sam baya fatan hakan ɗin. Wuyan rigansa ya gyara game da jan jiki ya fice daga ɗakin. Zan ɗan gefe guda ya hango Malam Bello ya tallafe haɓa, sai faman muzurai yake cikin yanayi na rashin kwanciyar hankali. Kallonsa likitan nan ya sosai, zuciyarsa ne ta ɗauko tausayinsa ta jingina masa ta kowane ɓangare na shashin jikinsa. Sannu a hankali ya fara ƙoƙarin jan jiki ya isa gare shi, bai san ya iso ba sai da ya dafa kafaɗansa. Wani irin zabura ya yi mai ɗauke da wani ajiye goron numfashi da ya idanuwansa fes a kan likita, jikinsa yana rawa ya riƙe hannunsa. Don Allah, idan har za ka yi furuci, kada ka yi wadda zai tafi da imanin zuciyata, na roƙe ka. Yanayin da yake magana ne cikin furucin da ƙyar wadda ya sa likitan shan jinin jikinsa, jikinsa ya ƙara sanyi ya gyaɗa masa kai. Shiru, ta haihu. Shi ma ya faɗi maganan da ƙyar kamar wadda aka yi wa dole. Idanuwansa na kan Malam Bello kamar yadda shi ma yake kallonsa. Zare hannuwansa ya yi saboda wani irin bugu da ya ji yana ƙara kawo masa ziyara. Ya dubi Malam Bello.
Ina zuwa, zan maka magana idan aka kammala gyara mata jiki, ka zo ka ganta da bebin ko? Yayi magana cikin taushin murya da murmushin yaƙe wadda bai jira amsawar Malam Bello ba, ya bar wurin ɗin da sauri ya nufi ɗakin hutun da aka kai Habiba. Ya tura ya shiga. Halin yanzu gabaki ɗaya dai jiya yau da sauri ya isa gare ta, ya fara duban nurse ɗin nan da suka yi cirko-cirko da alamun yanayin da suka ganta ya tafi da 'yar guntuwar jarumtarsu. Hannunta ya kama bayan ya ɗan ranƙufa zuwa gare ta, ya shiga juyawa yana mai kai ɗaya hannun nasa zuwa wuyanta inda ya taɓa alamun neman motsin numfashi. Tak ya tsaya kamar wadda aka cewa idan ya yi ƙwaƙƙwaran motsi ba zai ji sautin numfashin nan nata ba. Gyaɗa kai ya yi cikin fargaba da damuwa na jin sautin ƙirjinta inda yake harbawa, alamun rai na nan a jikinta har wannan lokaci. Ajiye numfashi ya yi mai ƙarfi kafin ya miƙe ya je ɗakin bincike sosai. Zuwa wani lokaci bayan ya kammala bincike ne ya umarci nurse ɗin nan akan su fito da ita da kuma kayan ƙarin jini. A cikin sauri suka fice gami da ɗaukowa, inda ya fara saka mata gami da yi mata allurai a cikin ruwa, sannan ya juya inda jaririn nan yake inda aka kwantar da shi. Ɗauko jaririn ya ƙare masa kallo. Yaro ne namiji kyakkyawa, fari tas da shi, mai kama da ubansa. Barin ma wajen da ya yi hanyar fita waje da shi. A bakin ƙofa ya tarar da Malam Bello a tsaye yana jiran fitowarsu. Da hanzari ya iso gare shi ɗauke da fuskan shi da murmushi, sai faman tallan haƙora yake kamar wadda aka baiwa sabuwar amarya. Amma idan ka lura da shi zaka tabbatar da murmushin nan na yaƙe ne a cikin ƙoƙarin ɗauko jarumtaka ya ɗora wa kansa. A cikin hakan kuwa da ake ciki ne yake nan cikin wani irin yanayi. Da hanzari ya baza masa idanu yana takowa kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Lura da yanayin da ya na fuskar likitan da murmushi ne sai ya ƙara faɗar masa da gaba. Ƙirjinsa na ƙarin bugu inda ya ƙara sauyawa. Ya ajiye numfashi inda suka iso ga juna suna shakar numfashi. Malam Bello ya ajiye numfashi yana mai gyara zaman hular kansa inda ya shiga jiki na ɓari ya dube shi. Likita, ka ja min rai wallahi. Ka sanar da ni halin da ake ciki, ko zan samu ragowar bugun da zuciyata take yi don Allah. Ya yi magana yana ƙara kusanto shi kamar zai shige jikinsa, idanuwansa fes a kansa. Zuciyar likitan nan ta cika da wani irin yanayi na tarabbabi na rashin tabbas akan lamarin da ya ji duniyar nan tana masa wani yanayi. Tunani da shawaginsa ya ƙara tafiya sun kasa zama ƙalau, inda ya tabbatar zuciyarsa bata masa adalci ba idan har ta ɗauko masa banzan tunanin nan wanda idan har ya gaskata to komai na iya faruwa. Wani ne ya kinkimo wani abin ya ƙara kinkimowa ɗora a fuskansa tare da dafa kafaɗar Malam Bello. Ta haihu lafiya, an samu ɗa namiji, ina taya ka murna. Sautin ihun da ya ɗauki cikin asibitin kenan baki ɗaya wadda ya daskarar da duk wani motsi na mutanen cikinsa wadda ya tafi da furucinsu. Likita ne ya mutuwar tsaye, idanuwansa fes akan na Malam Bello wadda shi ma hakan ɗin kuwa kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da zuciyarsa ta shiga halin tsoro matuƙa da ihun da ya karaɗe asibitin ɗin da saututtuka. Da sauri ya juya ɗakin da Habiba take, ba wai don yana da yaƙinin ihun daga ɗakin ya fito ba, zuciyarsa ce ta jalin zaminsa zuwa wannan ɗakin. Lallai kuwa yana ƙoƙarin shiga suka ci karo da nurse cikin yanayin firgici da razana, bakinta na rawa ta nuna masa ɗakin da hannu. Ta kasa ƙoƙarin faɗin wani abu sai zarewa kawai da likitan ya yi da sauri ya ƙarisa kan Habiba inda tana wannan ihun. Da hanzari ya faɗa ɗakin. Malam Bello da ke biye da shi a baya shi ma a daidai lokacin ya faɗa ɗakin. Zaune take, jikinta ta naɗe shi waje guda, hannuwanta cikin kunnuwanta, sai faman zabga ihu take, jikinta na ta faman kyarma kamar wacce aka yi wa tsinannen duka. Gabaki ɗaya tsayuwa suka yi a kanta. Malam Bello na isa ya zauna kusa da ita yana ƙoƙarin janye hannuwanta daga kunnuwanta yana mai ɗago haɓarta. Idanuwanta ya gani sun kaɗa sun yi ja, sai hawaye da suke kwaranya baki ɗaya. Gabansa ne mugun faɗuwa. Ganin halin da take cikin rashin hayyaci ya juya da sauri ya dubi likita, bakinsa na rawa shi ma idanuwansa na kanta, domin abin da yake tsoro ne ya faru, domin kuwa abin da yake tsoro ne ya faru, domin ko tantama baya yi ta samu matsala a kai a kanta.
Nan kuwa gyaɗa kai ya kau da kai daga kallon Malam Bello da yake masa, ya iso kusa da Habiba ya kira sunanta, bata amsa ba domin bata ma san yayi ba sam. Duban Malam Bello yayi cikin muryarsa da ke ɗauke da rauni da damuwa. Ka mata magana, ka sanar da ita wane ne kai. Da mamaki ya fara duban likita, jin abin da ya ce da shi baki ɗaya ji ya kasa wani abu. Wasu lamura ne na tashin hankali suka ƙara kawo masa hari. Babu shiri ya miƙe ya nuna likita da hannu. Ban gane zancen ka ba likita, ka taimaka ka yi min fashin baki. Ta yaya za ka ce in sanar da ita wane ne ni bayan na san kuma mun san juna, ba fuskokinmu kaɗai ne ba? Dan Allah likita, ka fahimtar da ni abin da ke faruwa mana. Ya yi magana yana mutsuka wuyar rigarsa da yake jin wani irin yanayi, yana cizon leɓɓansa, ransa sai ɗaci take masa da fargaba domin yadda ya lura da canjin da likitan nan yake ciki ne ya tabbatar masa da akwai matsala a tsakanin rayuwar matarsa. Da kukan jaririn da ya sa ne ya sa su saurin juyawa inda jaririn yake kuka. Ya ƙarisa kusa da gadon da jaririn yake, sai faman wutsul-wutsul yake da ƙafafuwansa, hannunsa a cikin bakinsa, alamun yunwa yake ji. Bai ma san halin da uwarsa take ciki ba. Hannu ya sa ya ɗauki jaririn wanda yake matuƙar kama da shi, yana nannaɗe, ya zuba masa ido, ya ƙare masa kallo. Daga ƙasar ruhinsa yake hasaso abubuwa da dama mabambanta na so da ƙaunar ɗansa da ya ji sun tsargu a jikinsa da jinin jikinsa da ke gudana ta kowane ɓangare. Hannu ya sa ya ɗauko jaririn kafin ya juyar da kallonsa ga likita. Ka ce wani abu don Allah, ko zan samu sauƙin ƙunar rai da zuciya da nake ji. Idanuwansa sun ƙara shiga wani yanayi na wahala da yanayin rashin hayyaci. Likita ya shiga gyaɗa masa kai kamar wani ƙadangare kafin ya nesa. Ban san ta yadda zan maka bayani ba, amma dai sai dai in ce maka ka yi haƙuri, ka yarda da ƙaddara duk wacce ta faɗo maka a rayuwarka. Ƙaddara. Malam Bello ya furta kalmar ƙaddara cikin jan numfashi da ruɗani, yana nazarin kalmar tamkar an sa shi tunani. A hakan ya kasance kuwa ya san abin da ake nufi da ƙaddara. Akwai ƙaddara mai kyau, akwai ƙaddara mara kyau akasinta. To shi dai a yanzu ya san ƙaddaransa ba mai daɗi ba ce. Likita, ka mini bayani yadda zan fahimta. Zuciyata na cikin bala'i. Ya faɗi haka yana ɗauke gumin da ya karyo masa kamar wanda ya fito daga surace. Hannunsa ɗaya yana riƙe da jaririn da yake ta wutsul-wutsul yana tsotson hannunsa, alamun yunwa yake ji. Na ce ya kamata a nemo wacce za ta kula da ita na wani lokaci kafin komai ya zamo daidai. Likitan na faɗan haka kuwa cikin rashin abin cewa kallonsa ya ƙara yi, kallo ne na tuhuma mai cike da son ƙarin bayani akan komai. Kallonsa ya ƙara na rashin yarda da yanayin da yake ciki. Kallonsa ya ƙara yi cikin bugun zuciya da ruhi. Idanuwansa suka fara juyawa akan kowane ɗaya daga cikinsu ne, yana ƙara tsoro da fargaban ganin da yake kamar Habiba mutuwa za ta yi idan aka ce a kwance take, zai iya cewa mutuwa ta yi, amma sai suka ɓoye masa suka ƙi. Zaune take cikin wani irin yanayi wadda shi kansa bai san matsayar zaman da zai ajiye hakan ba. Ɗan ƙara nisawa ya gami da ajiye jaririn ya dubi likita. Bana tsammanin zuciyata za ta yarda da kai da sauran ma'aikatanka. Na lura kuna ɓoye mini wani abin da yake ɓoye likita. Idan ka min haka baka min adalci ba, sannan ba zan yafe maka ba. Magana yake wadda kana kallon shi zaka tabbatar da babu isasshen hayyaci a gare shi. Gyaɗa kai likita ya cike da tausayinsa da ke ƙara narkar masa da zuciya cikin gangan jikin shi. Haɗi da jin jiki ya isa gare shi. In dafa kafaɗan shi kawai yayi. Ka yi haƙuri, ka yi abin da na ce maka. Ba ni da wannan nutsuwa, ka taimaka. Idanu ya zuba masa kamar wadda ya ga baƙuwar fuska, bai ma san me zai ce masa ba ko ma menene dai bai samu abin cewa ba, amma ba shi da tabbacin zai iya kamar sa, domin yadda ya ce dole abin da yake faruwa ya faɗo a cikin nan nashi kuwa. Kai nake jira likita, ka ce min ta haihu. Kayan farin ciki kenan, amma kuma sai na ji kana ƙoƙarin ɗauko min kayan da za su ruɗa ni a cikin wannan lokaci kuma. Na lura akwai abin da kake ƙoƙarin ɓoye min da abin da yake ƙoƙarin faruwa. Ka ƙi ka sanar da ni. Zuciyarsa ne ta faɗa masa da kawai ya faɗa masa domin ya san komai, domin duk daren daɗewa abin da ke ciki sai ya bayyana. Kallon Habiba ya wacce take takure waje guda kamar wacce ake ƙoƙarin cire mata wani abu a jikinta, ta haɗa kai da gwiwa sai numfashi take yi kaɗan kaɗan. Sai kuma ya shiru ya dubi Malam Bello, ya rasa ta ina zai fara. Wani tunani ne ya faɗo masa lokaci guda, ya dubi nurse ya ba su umarni cikin yanayi na amfani da ido. Take suka fahimci abin da yake nufi, da sauri suka fice daga ɗakin. Malam Bello ya dubi likita zuwa lokacin.
Zargi da kokonto a kansa ya fara samun mazauni a zuciyarsa. Ina ganin kawai zai fi gida za ku tafi da ita tunda ta haihu lafiya, sai dai idan da wata matsala ne sai a dawo da ita. Tunda ya fara magana kawai Malam Bello yake masa wani irin kallo mai ɗauke da tuhuma, hakan ya sa jikinsa ya sanyi domin ya lura sam bai ji bai aminta da abin ba. Juyawa ya fice daga ɗakin ya bar shi a tsaye shanye da hannunsa a baki riƙe da jaririn nan nashi a lokacin da yake kuka mai sauti har yanzu. Kallon Habiba ya da har yanzu tana nan a yadda take, ya isa gare ta yana mai zama a kusa da ita. Habiba, ya kira sunanta cikin wata irin murya mai taushi, bata ɗago ba balle ya sa ran za ta amsa. Idanuwanta ta sauke su a kansa, ko motsi bata yi ba balle ta kalle shi. A hakan kuwa sai dai sautin numfashin da take saukewa. Sake kiran sunanta ya a karo na biyu, nan ma bata ɗago ba balle ya sa ran za ta yi magana. Na huta, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke, kashi na uku kenan.